طيف سرى أم أن ركبي ييمما مواطين خير الناس للسير صمما. وهل يا ترى إني أنيخ ببابه وأمشي بتأديب لطه مسلما. أناجي أمين الله خازين سره ومعطي ذوي الفاقات كنزا ومغنما. أناديه طه منحى منا محمدا أتاك خديم شائب الفود معدما. أأذكر حالي أم كفاك فإنما.
Assalamu alaikum. Za mu tashi a farkon sura. Za mu tashi a kan aya ta 22. Wanda zai karanta mana ayan Qur'ani shi ne Sayyidi Aliyu ibn Shaykh Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shaykhul Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتمون من قبل، إن الظالمين لهم عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. To, an je fa lahira, waɗanda suka bi mutane don amfanin duniya suka zama su ne masu gidansu, su ne komai nasu. To, sun je lahira abun ya ɓaci, sun koma wajen masu gidan sun ce, to, kun san dai ko a duniya ku ne shugabanninmu, ku ne masu gidanmu, ga yanzu halin da muke ciki, ko za ku taimaka mana daga wannan azaba? Sai su ce, a ai kun san tun daga duniya mu ba shiryayyu ba ne, da mu shiryayyu ne kuka bi makan shirya, da mun shiryar da ku mu zo nan ba wahala. Dama kun san mu batattu ne, kuka bi ma cikin batanmu, saboda haka mu ba mu da abin da za mu ce muku yanzu. Law hadina Allah la hadainakum sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. To, duk da ya koma a yi ta zargin juna, a yi ta zargin juna, Yara su yi ta zargin shugabanninsu wanda suka bar da su, a koma wajen dodanni a ce dodanni ne suka bar da su, sai dodanni su amshe la ma kanu iyana ya abudu, ba wanda ya taɓa bauta mana, mu ba mu san su ba, ba wanda ya bauta mana. Duk da abun ya koma gaba ke da sai ya koma wajen mai gidansu gaba da shi ne shaidan. To an koma kan maganan kowa da kowa ya mai da laifi akan shaidan, shi da iyayen namu da kakannin namu da manyan namu wanda muka ce su muke bi, duk dai ƙarshen ta dai shaidan ne dai ya ɓadda mutane. To shaidan sai a mayar masa magana wajensa. In an mayar da magana wajensa, to shikenan sai a duba a ga lokacin wani lokaci ne. Yan aljanna sun riga sun shiga aljanna, Allah ya sa da mu. Yan wuta sun riga sun shiga wuta, Allah ya kiyaye mu. To sai a ce to sai shaidan ya zo ya warware wannan magana da kansa, bari ya sa masa kujera a tsakiyar wuta, yi wa mutanensa huɗu ba su san ƙarshen lamari. Wa qala shaytanu, to shaidan ya hau mimbarin huduban na abin da zai ce tsakiyar wuta, lamma qudiya al-amru, yayin da an gama kowane lamari, dan aljanna ya riga ya shiga cikin aljanna, dan wuta ya riga ya shiga cikin wuta, a'udhu billahi. Sai shaidan ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah ya riga ya yi muku alkawari na gaskiya, ya aiko manzanni da bayani, sun muku bayani, ku bi Allah ku tsira, kar ku sabi Allah balle ku je lahira ku wahala. An muku bayani cikakke, in ji shaidan yana gaya musu haka. To ni kuma sai na zo na yi muku alkawari na ƙarya. Allah ya yi alkawarin gaskiya ya tabbatar da shi, ya ce akwai tashin kiyama, wanda ya aikata aiki mai kyau zai samu mai kyau, wanda ya aikata mummuna zai samu mummuna, inna labrar lafi na'im wa innal fujjar lafi jahim. Ni ko na ce kai ku ta shanin ku, ba wani tashi in an mutu, ba wani tashi, la basa, ba wani tashi, wala hisaba, ba wani tashi, ba wani hisabi da ku ta shanin ku. Amma fa ni waswasi na yi muku a cikin zuciyoyinku, ba abin duka na ɗauka na ce in ba ku bi ni ba zan muku duka ko a waswasi kawai ne muku. Magana ta ta yi daɗi sai kuka bi ni kuka bar maganan Allah da manzannin Allah da malamai magada annabawa. Inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya yi muku alƙawari na gaskiya, ga kuma kuru-kuru gaskiyar ta tabbata, an yi tashin kiyama din, gashi ga wutar ga aljannar, ga yan wutan ga yan aljannar, dama Allah ya gaya muku. Wa'adtukum, ni ko na yi muku alƙawarin ƙarya, fa akhlaftukum, na zo alƙawari na ya saba, kun gani da na ce muku ba a tashin kiyama ba hisabi, gashi yanzu an yi tashin kiyama an yi hisabi, kun zo kun shiga wuta. Fa akhlaftukum ma kana li alaikum min sultani, shin kam a can duniya ina da wani iko ne a kanku wanda tilasta ku dole sai kun bi ni, in ba ku bi ni ba wani abu zai faru a kanku? An yi haka ne? Illa an da autukum fastajabtum li, sai dai kawai na kira ku a cikin waswasi a zuciya na zayyana muku sai kuka bi ni. To yanzu kan kun ga yadda lamari ya zama. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku sake zargi na ku ce ni ne na ɓadda ku, a'a ku zargi kanku. Wala talumuni wa lumu anfusakum ma ana yusrikhikum, kar ku gani ne shugaban ku a cikin bata, ku yi tsammanin zan taimake ku, zan muku wata gudunmawa. Ba ni da gudunmawa da zan muku raba ku da wannan azaba. Kuma shi ma shaidan ce kuma ba ku da gudunmawa da za ku yi mini ku bi daga cikin azaba. Domin duk wanda za a yi masa azaba na shaidan ninninka masa ake yi, ninninka masa azaba ake yi. Ranar da Annabi Adam zai rasu sai ya gaya wa Allah, Allah Ubangiji na, shaidan zai min dariyar keta, gashi mun yi fada da shi ya zama abokin gabana, ni ko ba na so min dariyar keta, gashi zan mutu yanzu zan bashi a duniya shi kuma. Allah ce kwantar da hankalinka Adam, ka je lahira, shedan ɗin nan zan bashi a duniya ya ta wulakanta, daga ƙarshe sai na tattara dukkan ɗaci na raɗaɗin mutuwa na ‘ya'yanka duk gaba ke sai na tara raɗaɗin na tara mashi kaɗai. Randa shaidan zai mutu sai kowa ya riga ya mutu ya gama, ba sauran wanda yake da rai sai shaidan shi kaɗai. To sai a ce masa to lokaci fa ya yi, dama mun yi alkawari da kai sai bayan dukkan mutane sun ƙare ne za ka mutu. To ga lokaci ya yi, kowa ya mutu sai kai suka saura. Sai Allah gaya wa Azra'ilu, ka ɗauko zabaniyawa mala'iku 70,000, ku ɗanɗana wannan mutum azaba, ku ɗanɗana masa azaba, a tattara duk azabobin da aka yi na mutuwa na ‘yan adam gaba ɗaya tara masa. Azra'ilu sai ya ɗauko rundunarsa, sai shaidan ya ruga guje ya yi gabar, dama ya saba gudu da sauri. Da ya je wurin sai ya tadda Azra'ilu na zai a gabansa, ya sake rugawa ya yamma, in ya je wurin tadda Azra'ilu a gabansa, kudu haka, arewa haka. Zai nitse cikin kogi, kogi ya sandare ya zama ba dama a yi nitso a cikinsa. Ya rasa yadda zai yi, sai ya ce to dama dai ai sujjada wa Adam ne da ban yi ba, bari in je masa sujjada din. Ya je kabarin Annabi Adam ya ta kwanciya kan kabarin, yana murmusa jikinsa da fiskarsa a kabarin, duk dai ba komai. Allah ce a ɗanɗana masa azaba dai, sai a ɗanɗana masa azabar da dukkan azabar da ta samu wani ɗan adam na mutuwa za a tattara duka a ɗanɗana masa shi shaidan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ubangiji ya ja kwanan shaidan. Shaidan duk duniyar nan ba inda ba wani wuri inda shaidan bai taɓa Allah sujada ba. Ko ina an taɓa ba shi aikin kiyaye aljanna, ya zama mai gadin aljanna kawai da Ridwanu yake shekara 40,000. Akwai waɗansu jan wanda suka riga 'yan adam a raya wannan duniya suka yi sabo. Shi shaidan shi Allah ya nada ya zo shugaban yaƙar waɗancan janu ɗin. Yana aiki shekara wajen 60,000 shi shaidan. To da aka yi Adam ya kafirce wa Adam, ya yi laifuka guda uku. Laifi na ɗaya, in bin umarnin Allah, malaka Allah ta jini zamartuk. Laifi na biyu, in bin umarnin shiga jama'a. Ga jama'an mala'iku duk sun yi sujjada, shi ya ware kansa, yaƙi shiga jama'a, ya waru. Laifi na uku na ƙarshe, ga wanda Allah ya girmama shi Annabi Adam, Allah ya girmama shi, da yaƙi ya girmama shi. To saboda wa'annan laifuka ya zama shine jagoran kafirci gaba ɗaya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda haka duk yawan wannan lamari daga Allah ne subhanahu wa ta'ala, ikonsa yadda ya ga dama yake, fa'alu lima yuridu, Allah yana aikata abin da ya ga dama ne. Inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Iyaka tsakaniya da ku ni dai ban tilasa ku ku bi ni ba, na dai muku waswasi, a cikin waswasi na kira ku zo ku bi ni, ku zo ku bi ni, ba wani ku yi ta sha'anin ku, ba wani tashi bayan mutuwa, ba wani hisabi bayan mutuwa, ne muku wannan waswasi. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni yau akan abin da ya faru. Wa lumu anfusakum, ku zargi kawunan ku. Ma ana yuzrikikum wa ma antum muzriki, ba da wata gudunmuwa da zan ba ku akan wannan azaba. Wa ma antum muzriki, na tabbata ko ba ku da gudunmuwa da za ku bani ta kiyaye ni wannan azabar da nake ciki, in ji shaidan. Ma ana yuzrikikum wa ma antum muzriki, inni kafartu ma ashraktumuni min qablu. Dukkan lokacin da kuke cewa ni kuke bi, ni kuke bi, ni kuke bi ɗin nan, ba ruwana, na kafircewa maganan ku, na kafirce biyayyen ku, ba ruwana da ku, ba ruwana da ku. Inna zalimina lahum azabun alim. Allah ce wa'annan azzalumai kafirai mabiya shaidan da shaidan din, lahum azabun alim, wata azaba mai tsananin radadi tana jiran su. A'udhu billahi.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام. A lokacin da ake wannan wahala da ihu da gwagwarmaya, a yi ihu shekara dubbai, a yi shiru shekara dubbai, a ta zargin juna, duk lokacin da ake wannan abubuwa, Ahab musulmi sun riga sun shiga aljanna tuni, an shigar da su aljanna tuni. Wa udkhila allazina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha. An riga an shigar da mu'minai masu imani masu kyakkyawan aiki aljanna nan da ka sani, wanda ƙoramai guda huɗu suke gudana a cikinta, ruwa mai kyau, nono mai kyau, zuma mai kyau, tacecciya, giya mai kyau, duk da an riga an shigar da su cikin wannan aljanna a lokacin da ake wannan gwagwarmaya da shaidan da mutanensa duka. Khalidina fiha bi rabbihim, kuma za su dawwama ne a cikin gidan, kuma ba wani tsoro ba bakin ciki, da izinin Allah ubangijinsu aka shigar da su wannan gida. Domin mai wani mutum ya shiga wani gida mai kyau ta wata hanya, in an zo ga wace ka shigo nan, kaga magana ta tashi kenan, za a fita. To amma su zaman da za su cikin aljanna da izinin Allah ubangijinsu ake shigar da su aljannar. Tahiyyatun, gaisuwan su, fiha cikin aljanna, salam salam. Mala'iku suna gaishe su, suna ce salamun alaikum dibtum fadkhuluha khalidin. Suna ce ma salamun alaikum fa ni'ma uqbad dar, salamun alaikum bima sabartum. Allah kuma ya ce salam salam qawlan min rabbir rahim. Allah yana gaishe su, mala'iku suna gaishe su, su suna gaida junansu, suna yi wa juna murna a cewa an tsere wa dukkan wahala, an zo an shiga aljanna ta har abada. Allah ya sa mu daga ciki. Alam tara.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا.
Kalimatan tayyibatan.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
ألم تر أن الله ضرب، ألم تر أن الله ضرب، ألم تر أن الله ضرب لكم مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya buga wa ‘yan adam misali tun zamanin manzon Allah har gaba da gobe. Masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama. Wato misalin da ya buga musu, wata bishiya ce ake da ita mai tsawo, rassunta suna duban sama kuma ba ta kakkabewa, ita ganyenta baya zuba, gindinta yana kafe, amma duk shekara tana ba da abinci. Amma kuma ba a mata wahalar noma, ba a mata wahalar ba da taki, amma tana tsaye tana ba da abinci kullum shekara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba gaya wa sahabbansa, ko kun san wannan bishiya? Bishiya ce wanda ganyenta ba sa zuba, gindinta yana kafe, rassunta suna duban sama, kuma kowace shekara tana ba da abinci. Ko kun san ta? Aka yi ta faɗin itatuwa na daji, itatuwa na gari. Abdullahi Umar sai na ce zuciya ta wannan bishiyar dai dabino ne, amma kuma da yake ni ne ƙarami cikin mutanen sai na ji nauyin in faɗa. Sai duk da aka kasa, sai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka faɗa mana wace irin bishiya shi. Ya ce ita ce dabino. Sai na mure ce me yasa baka faɗa ba? Wallahi da ka faɗa da ya fi mana abin da yake cikin duk duniyar nan gaba ɗaya. Wato cin zaɓe kenan, cin nasara a cikin imtihani kenan. Kalimatan ɗayyibatan, wata kalima mai daɗi, ka shajaratin ɗayyibatin, mai kama da wata bishiya mai daɗi, asluha sabitun, tana kafe a ƙasa, wa far'uha fis sama'i, rasunta kuma suna kallon sama. Tuti ukulaha kullu hinin, tana ba da abincin ta kullu hinin ko shekara. Bi izni, tuti ukulaha kullu hinin bi izni rabbiha wa yadribu Allahu al-amsal lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Wannan bishiya gindinta yana kafe, rassunta suna duban sama ba sa kakkabewa, kuma tana ba da abinci kowace shekara. Ita ce bishiya. Kamar sani kalimatan ɗayyibatan ka shajaratin ɗayyibatin, wata kalima ce mai daɗi mai kama da wannan bishiya. Kalimar ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In ka riga ka faɗi wannan kalima, to bishiya ta zauna kenan a cikin zuciyarka, sai ta riga ba da abinci kullum. Sai ka yi sallah sau biyar, Kullum sai ka yi zikirorin Allah, kullum sai ka yi salatin Annabi, kullum sai ka yi ayyuka iri-iri. Ita bishiyar da take kafe ita take ba da waɗannan. Wato in kaga musulmi yana aikata aikin alheri, to imanin la ilaha illallah ya riga ya zauna a zuciyarsa. Wannan imanin la ilaha illallah shi ke zuga shi yake yin ayyukan Allah. Idan da bai zauna ba, to ba za a ga ayyukan ba. Saboda haka da mutum ya ce ina da tauhidi, ya kaɗaita Allah, sai aka ga baya sallah, baya aikin alheri, to ba za a karɓe shi a sunan mai tauhidi ba. A'a, wani abu ne yake ji mutane suna faɗa, shi ma yana faɗa. Saboda haka a faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, a ajiye ta a cikin zuciya, ta riga aiki a ciki, ta riga aiki a waje. A zuciyarka ka share komai a zuciyarka, bar Allah shi kadai. Allah baya son a haɗa shi da wani abu. Saboda haka share zuciyarka, ka bar Allah shi kadai a cikin zuciyar, kuma gabobinka su yi ta aikin ayyukan alheri. Shine imani kenan. Ka shajaratin tayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama tuti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Tana ba da abinci kowace shekara bi idni rabbiha, da izinin ubangijinta. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi, Allah yana buga wa mutane misalai, la'allahum yatadhakkaruna, don su wa'azantu, su zan misalan da ake buga musu.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Wa masalu kalimatin khabisatin ka shajaratin khabisatin ijtussat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Kaji kalima dai mai daɗi, mai kama da bishiya mai daɗi, wanda tana kafe, gindinta yana kafe da ƙarfi, rassunta na sama, tana ba da abinci. To wannan misalin da Allah ya bayar kenan. Wa masalu kalimatin khabisatin, misalin kalimar kafirci kuma, ga dai kaji misalin kalmar musulunci, ita kuma misalin ta ka shajaratin khabisatin ijtussat min fawqi al-ardi. Ita kuma kalmar kafirci kamar bishiyar guna, wato ɗan yaɗon nan na da ka ɗaga haka sai ka ciro ta, ba ta wani ƙarfi. Dabino ba mutumin da zai iya, dabino da yake aihuwa ba waɗanda za a gayyace su je su tumbuke dabino, ba za su iya ba saboda ƙarfin dabino. Amma yaɗo wanda yake yaɗar da guna, komi ƙanƙantar ƙarfinka, in kai haka sai ka ciro, ka tumbuke ta gaba ɗaya saboda rashin ƙarfinta. Kalmar kafirci ba ta da ƙarfi, kamar guna, ba abinci ba ne, ba abun marmari ba ne, wani abu ne mai ɗaci. To haka kalmar kafirci ba abun marmari ba ne, ba mai daɗi ba ne, wani abu ne mai ɗaci. To an buga misalai guda biyu. Misalin kalmar la ilaha illallahu, kalmar musulunci, kamar dabinon da yake kafe na ba da abinci, kafuwa mai ƙarfi. Misalin kalmar kafirci da bin kafirci kamar itacen guna ne. Guna bai da itace, wani ɗan yaɗo ne kawai yake fitowa ya ta haihuwar guna. Gunan ba ta da daɗi, ba abinci ba ne, ba abin marmari ba ne, ɗaci ne ma da ita.
الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Wannan kalima ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ko yaushe musulmi na tare da ita cikin zuciyarsa, tana aiki cikin ayyukansa, tana faruwa cikin halayensa. Ka yi imani da Allah, ka yarda duk abin da Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, sai ka bibi abubuwan da Allah ya ce a yi su farilla, ka yi su. Abubuwan da Allah ce ka yi su nafila ba dole ba, kai ma ka yi ƙoƙari su ma ka yi su. Abubuwan da Allah ya ce ana so a yi, Wanda ya zai samu lada, wanda bai bashi da laifi, mustahabbai kenan, su ma ka yi su. Abubuwan da Allah ce haramun ne ka nisance su. Abubuwan da Allah ce makaruhi ne, shi ma ka nisance su. Wani abu wanda yake khilaful aula, shi ba makaruhi ba, ba mubahi ba, shi ma ka nisance shi. Amma mubahi an yadda ka yi, domin abubuwan guda biyar ne. Allah ya ce a yi kaza dole, farillai kenan, wajibai. Allah ya ce a yi kaza ba dole ba, za a samu lada, to na filfili kenan. Allah ya ce ana son ma a yi kaza, wannan mustahabbai kenan, cika daraja ga mutum mai yin su. Sannan kuma Allah ya ce wannan abu haramun ne, ko kusa kar a yi shi, wannan ko makaruhi ne, in ka yi shi ba za a ɗauke ka aikata haramun ba, amma kuma da ka bar shi za a rubuta maka lada. Wannan kuma na biyar din mubahi sunansa, an yadda an halatta ka yi duk ɗaya, ka bari duk ɗaya, shi ne ake kiransa mubahi. To waɗannan abubuwa su ne ayyukan musulunci. Duk abin da Allah ce kai dole, to ka mai da shi dole a kanka. Abubuwan da aka ce ana so ko in kana so ka zama mutumin kirki, ka riga yin su. Domin wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana, ce Abdullahi Ibn Umar, dan uwan matarsa, dan Sayyidina Umar, Abdullahi Ibn Umar mai yawan hadisin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Abdullahi mutumin kirki, ina daga cikin salihan bayin Allah cikin wannan al'umma nan tawa, sai dai baya nafilan dare. Yace tun daga ranar har abada ban bar nafilan dare ba. Saboda haka ana so a yi nafilan dare. Kuma wannan sahabi ya zo ya ce, ya Rasulallah, ni zan tambaye ka, ka yi haƙuri, kuma mai tsananin tambaya ne ni. Ce bismillah, tambayi. Don Allah, Allah ne ya aiko ka akan mu kaɗai tashi? Ya ce wallahi haka ne. Allah ne ya aiko ka akan mu yi sallah biyar? Ya ce wallahi haka ne. To in mun gama sallah biyar sai wace sallar kuma? Ce illa ta dawwa, sai dai in za ka yi nafila ba. Ya ce ba zan ƙara ba, ba zan rage ba akan farillan nan. Allah ne ya aiko ka mu fidda zakka daga masu dukiyar mu raba marasa shi? Ya ce eh. To in mun gama wannan fa? Ce illa ta dawwa, sai dai za ka yi nafila ba. Ya ce ba zan rage ba, ba zan ƙara ba. Allah ne ya aiko ka mu azumin watan Ramadan? Ce haka ne wallahi. Ya ce to in mun gama azumin watan Ramadan sai wani azumin kuma? Sai illa ta dawwa, sai dai za ka yi ta dawwa ba ce la azidu wala anqus. To shikenan, sai shikenan ya rasu ce shikenan, sai ya juya ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha ar-rajulu in sadaka. Wannan mutum abin da ya faɗan nan ya zama dan aljanna in dai yayi kamar yadda ya ce. Dukkan farilla zai yi ta amma ba zai ƙara ba. To in dai yayi haka ya zama dan aljanna. To kenan mutum farilla ma in ta yi kyau ta ishe ka, amma kar ka yadda ka zauna daga farilla sai farilla. Kaji Abdullahi dan Umaru, sahabi dan sahabi, Abdullahi dan Umaru kenan. Amma Annabi ya ce yana daga salihan bayin Allah, sai dai don baya nafilan dare. To ka riga yin nafilfili ya kai bawan Allah, don ka zama daga cikin mutane salihan bayin Allah waɗanda Allah ke girma su. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti. Allah yana tabbatarwa mutanen da suka yi imani da Allah, suke faɗin la ilaha illallah, suka kulle la ilaha illallah tun daga duniya nan, Allah zai tabbatar musu da wannan kalma fil hayati dunya, fil akhirah, duniya da lahira. A wannan yana isharan idan mutum ya mutu akwai mala'iku da za su tashe shi tambaye shi. Randa Ibrahim dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wata 17 ya rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi janazarsa ya ce, Ibrahim, idan mala'iku sun zo sun tambaye ka sun ce ma rabbuka, ka ce Allah. Wa ma rasuluka, ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma dinuka, ka ce Islam. Wa ma qiblatuka, ka ce Kaaba. Wa ma daliluka, ka ce Alquran. Sai na wani fashe da kuka ce, ya Rasulullahi, yanzu wannan yaro da bai isa balaga ba kuma ɗanka ne, kuma kai ne kake masa talƙinin nan, to kamar su Umaru ko ya za su yi sun je lahira? Ya ce ai Umaru, bari ka ji yadda abin yake. Idan ka mutu aka wanke ka, aka sa ka a linkafani, aka tona kabari, aka sa ka aka rufe, kamun masu kunne ka su juya kana jin takalminsu, mala'iku za su zo su tashe ka, su ajiye ka a zaune, idon su manya manya jawur kan fitowar rana ko faɗuwar rana. Za su tambaye ka, Wane ne ubangijinka? Wane ne manzonka? Menene addininka? Menene kiblarka? Me dalilin? Duk sai sun tambaye ka wannan su baka tsoro. Yace ya Rasulullahi, wai a kabari kan za mu zama da hankalinmu muna kamar yanzu yadda nake nan haka a kabari ma haka nake ce haka kake. Ya to barni da su ya Rasulullahi haka ne. Aka binne sai na Umaru da ya rasu bayan Abubakar. Abubakar yana bayan manzo Allah, sai na Umaru yana bayan Abubakar. Da aka juya sai aka ga sai na Ali yana dariya. Sai aka ce menene ya Abul Hasan kake dariya? Ce Umaru ya ladabtar da mutanen duniya, gashi ya je lahira yana ladabtar da mala'iku. Mala'iku sun zo sun tashe shi, suka tambaye shi duk abin da suke nema ya faɗa musu. To daga yau ka shedinku, kar ku ƙare wani mutum irin wannan. Mu kenan, bal kar ku ƙare wa mutanen annabi irin wannan muguwar kama da mugun tambaya daga yau. To daga nan sai aka samu sauƙi. Shine sai na bar mu huta, ku bar mu huta, ku tafi. Daga nan sai na ce Umaru ya ladabtar da mutane a duniya, gashi ya je lahira mai ladabtar da mala'iku, wai ka shedi. Kar ku riga masa matsa mutanen annabi irin wannan, kar ku ba mu kenan balle su. To a riƙe la ilaha illallah da kyau. Wato fida'u, akwai hadisin fida'u, akwai shi cewa idan mutum yana son Allah ya fanshe shi a lahira, ya zama an fanshe shi, ya karanta la ilaha illallah 70,000, ya ajiye duk lokacin da ya mutu, ko da mutane su karanta masa fida'u ba, ya riga ya yi wa kansa la ilaha illallah, la ilaha illallah har 70,000. Ka yi ka ajiye wa kanka, duk da ka mutu dama kana da ajiya na fida'u, ko a yi maka a bayan ko ba yi maka kai kana da shi. Kuma ko bismillahir rahmanir rahim 10,000, ko kuma qul huwallahu 10,000, duk kowanne wannan a cikin guda uku nan fidiya ne, wato zai raba ka da shiga azaba in ka riga ka yi ka ajiye wa kanka. Wani malami, akwai wani yaro da yake da'awan kashfu, idan mutum ya mutu sai ya riƙe wayo wayo wayo, wannan ya gamu da azaba, gashi nan za a sashi azaba, gashi za a sashi azaba, wannan ya ji daɗi, wannan ya ji daɗi, za a sashi a cikin jin daɗi. Sai malami yana ce wannan yaro abin da yake nan ko gaskiya ne? To bari da Allah zai sa da ya samu lokacin da zan jarraba. To shi ya ce ina cikin hadisin nan na fida'u, ban ƙarfafa shi sosai ba, amma dai ina riƙe da shi. To sai yaron uwarsa ta mutu, sai ya ihu, ya ihu, wayyo Allah, za a sa uwata a wuta, za a sa uwata a wuta, za a sa uwata a wuta. Malami ya ce yau dai zan jarraba Allah, na taɓa yin la ilaha illallah 70,000 na ajiye wa kaina, to yanzu la ilaha 70,000 na ba uwar wannan yaron. Maza maza ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, uwata a tafin da ita, uwata a fita daga azaba, za a sa ta aljanna uwata. Yace daga nan na tabbatar da abubuwa guda biyu: hadisin cewa ana yin fida a ajiye tun ba mutu, ashe gaskiya ne, gashi na gani. Wannan yaro da yake dawo yana gani abin da yake faruwa a kabari, ashe gaskiya ne, gashi na gani. Saboda haka yi wasa, mutum ya la ilaha illallah 70,000 ya ajiye wa kansa, bai san lokacin da zai mutu ba. Bayan ka mutu ko an maka fidawo ko bai ka riga ka yi ka ajiye. Ko qul huwallahu 10,000, ko bismillahir rahmanir rahim 10,000. Bakari ya ce ka karanta salatul fati marra ɗaya da niyan Allah ya fanshe ka daga azabar lahira, zai fanshe ka. Sabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya fil akhirah wa yudillu Allahu zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. A bayin Allah in an tambaye su ma rabbuka wa ma rasuluka wa ma dinuka wa ma qiblatuka wa ma dinu, sai su ba da amsa sosai. Wanda yake ba haka ba, kafirai da munafukai su kuwa in an ce ma rabbuka, wane ne ubangijinka, sai kafiri ko ce ban sani ba, ban sani ba, la moderate, baka sani ba, ai ka sani kuwa, sai a fara shi da duka. Saboda haka tun daga duniya ka san Allah shine ubangijinka, Annabi Muhammadu shine manzonka, addinin Islam shine addininka, shine musulunci shine addininka, Kaba ita ce kiblarka, Alqur'ani shine dalilinka mai nuna maka hanya. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya fil akhirah.
Wa yudillu Allahu zalimin, amma kafirai sai a ɓadda hankalin su riƙa cewa ma rabbuka, sai antuma rabbi, antuma rabbi, ko ma daraitu, ma daraitu, ma daraitu, abin da zaka cewa ku ne Ubangiji, ku ne, ko ku ban sani ba, ban sani ba. An batar da hankulan su kenan, dama batattu ne. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, daga baya kuma sai Allah ya aikata abin da ya ga dama.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa halu qawmahum daral bawar. Ya Rasulullah, ya ka gani, ko kuma ya kai jin maganan wannan Alqur'ani, ya ka gani? Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran, labarin mutanen nan da Allah ya musu babban ni'ima suka musanya ni'imar, maimakon su yi godiya, la in shakartum la azidannakum, sai suka butulce, wa la in kafartum inna azabi la shadid, sai suka butulce. Mutane ne Allah ya halicce su a garin sa, garin Ka'abarsa, inda za a yi fiyayyen annabinsa, inda za a saukar da fiyayyen littafin sa Alqur'ani. Amma mutanen nan maimakon su gode wa Allah da at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin, ya yaye musu yunwa ba za ta zo Makka ba, yaƙi ba zai zo Makka ba, an riga an lamunce musu. Katsam sai Allah ya aiko manzo, sai suka kafirce masa. Amma wannan ko ni'imomin da Allah ya musu duk sun mai da shi butulci, sun butulce wa Allah. Wa hallu qawmahum daral bawar, sun saukar da jama'a su gidan halaka, tunda sun ƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun ƙi Alqur'ani, sun ƙi addinin Annabi, sun ƙi la ilaha illallah. Ni'imomin da aka yi musu duk sun rushe, ba su amfane su ba, sun saukar da mutanen su gidan halaka.
جهنم يصلونها وبئس القرار.
Jahannama yaslawnaha bisal qarar. Ina ne gidan halaka? Jahannama. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Yaslawnaha, za su ƙonu a cikin jahannama, wa bisal qarar. Duk wanda aka ce matabbatarsa jahannama ne, matabbata ta yi muni, ta yi muni, Allah kiyaye mu.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Jalu lillahi andadan liyudillu an sabili qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Menene suka yi na butulci, na kafircewa Allah, na kin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kin kalimar la ilaha illallah, na kin musulunci? Me suka yi ne? Wajalu lillahi andadan, sun wa Allah kishiyoyi, dodanni suke bautawa, kuma a nan a cikin haramin Makka suke bautawa dodanni. Liyudillu an sabili, don su ɓadda mutane, su raba su da hanyar Allah, sai ga abin da iyayenmu da kakanninmu suke bautawa. Kul tamatta'u, Allah ya ce wa Annabi, ƙyale su dai su ji daɗi dai irin daɗin nan na dabbobi. Fa inna masirakum ila nar, za ku ji dan daɗi kaɗan a duniya. Fa inna masirakum, makomanku, ila nar, zuwa ga wuta ne, tunda ba ku bautawa Allah ba, dodanni kuka bautawa, to ku sha daɗi ɗan kaɗan. Fa inna masirakum, makomanku, ila nar, zuwa wuta, Allah kiyaye.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. Ya Rasulullah, ka ji dai yadda lahira take, ka ji dai yadda ake fama da shaidan da mutanensa, ƙarshen su, ƙarshen lamarinsu. Ka ji dai mutanenka su kuma yadda za su koma cikin aljanna su ji daɗi lokacin da wa'ancan suke ƙaraji suna kuka. To abin da zan gaya maka ya Rasulullah, gaya wa mutane na, bayina, yuqimu salata, su tsaya da kyau, su gyara sallah, su yi ta mai kyau.
Yuqimu salata, su tsayi da sallah, su yi ta mai kyau. Wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, kuma su ba da zakka, kuma su ba da taimako, su ciyar, su ba da sadakar nan a ɓoye da bayyane. Ba da sadaka a ɓoye da ba da sadaka a bayyane, kuma ba da zakka a ɓoye ko bayarwa a bayyane, duka akwai falalarsu. Idan mutum ya ba da sadaka a ɓoye, to ya huta da tunanin riya, kuma wanda ya karɓi sadakan an rufa masa asiri, ba ga wallensa ba, an ba shi a ɓoye. Amma wanda ya bayar a fili, shi kuma in ya samu ya kuɓuta daga riya din, ya zama malamin makarantar alheri, ya ba da alheri, daga nan zai kwadaitar da waɗanda suke da shi, su ma sai su bayar. Ai, wani ma ya bayar, ni ma zan bayar, nawa ya bayar, kaza ya bayar, a balle ni kaza zan bayar. Kaga ka zama malamin makarantar koyar da alheri kenan in ka yi aikin alheri a bayyane. Kai ƙoƙari dai ya zama ba riya ciki, to yin sa a bayyane din yafi don koyar da mutane. Khairu nasi man yanfa'un nasa, fiyayyen mutum cikin mutane wanda yake amfanar da mutane. Kuma addallu alal khairi ka fa'ilihi, duk wanda ya koya wa mutane aikin alheri za a rubuta masa ladansa, a rubuta masa ladan wanda ya koyi abin da ya yi din shi ma, ba za a rage kuma kowa ladansa ba. Saboda haka bayar a abu yana da amfani, wanda aka bashi an rufa masa asiri kuma an kauce wa riya. Bayarwa a bayyane kuma yana da amfani, ka yi naka, mutane za su kwaikwayi naka, su ma su yi irin yadda ka yi, saboda ka samu lada naka da na mutane da ka koyar. Wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Faɗin waɗannan guda biyu wanda kullum ba a raba su, sallah da zakka, sallah da zakka, kullum Alqur'ani an faɗi sallah sai a faɗi zakka. Wannan haƙƙi na jiki, wannan kuma haƙƙi na dukiya. Sai na Abubakar bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda suka ce su ba za su ƙara ba da zakka ba tunda annabi baya nan. Dama annabi ne aka ce khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓi wani abu daga dukiyarsu na sadaka, na zakka. Yanzu ina annabin balle mu bashi zakka? Sai na Abubakar ya ce wallahi duk wanda bai ba da zakka ba zan yaƙe shi, duk wanda bai ba da zakka ba ni zan yaƙe shi akan zakkar. Sai na Umar ya ce Allah fa ya ce, annabi fa ya ce Allah ya aiko shi ne zuwa ga mutane don su yi sallah, idan sun yi sallah sun tsira daga gare shi. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, fa in qaluha ko fa idza qaluha asimu minni dima'uhum wa amwaluhum wa hisabuhum ala Allah illa bi haqqiha wa hisabuhum ala Allah. An aiko ne don mutane su faɗi la ilaha illallah, in sun faɗa sun tsira daga yaƙi na, kuma hisabinsu yana wajen Allah. Sai na baka ya ce ni fa duk wanda yake ba da zakka, ko ɗan ƙaramin akuya ne ake ba manzon Allah, in ba bani ba zan yi yaƙi a kansa, ko igiyar ɗaure dabba inda ana bai manzon Allah irin ta, ni in ba bani ba zan yaƙi mutum. To aka yi, aka yi, sahabbai suka yi ja, shi ma Abubakar ya ja, da ƙarshe dai sai Abubakar ɗin ya yi rinjaye, suka ce duk da Abubakar ya dage akan wannan ne, mai yiwa ne gaskiya tana wurin. To daga nan ne aka tabbatar da lalle duk wanda ya ƙaryata zakka to sai a yaƙe shi. Yaƙin da za a yi masa kuwa, za a kama shi a ɗaure shi, a ƙidaya zakkar a bayar, sai a sake shi. Lokacin da ake kama shi nan, in ya kashe mutum to za a ɗauki diya a cikin dukiyar saboda ya yi kisan kai. To a kula da kyau jama'a, a mai da hankali da sallah da zakka, a mai da hankali da sallah da zakka. Abun mamaki a wannan zamani namu, mutum kuna tare da shi kana tsammanin ba mai kuɗi ba ne, ana komai da shi, sai siyasa ta bullo ka ji yana da biliyan 2 ko biliyan 3. A'a, yaushe yake fitar zakkan waɗannan biliyan 2, biliyan 3, wanda ba mu gane akwai su ba sai da zakka, sai da siyasa ta taso. To lalle mutane suna wasa da zakka, su bar kuɗin su a London, su bar kuɗin su a Dubai, su bar kuɗin su a waɗansu wurare kamar ba su da kuɗi. Sai siyasa ta tashi ɗauko kuɗin su kawo, amma ba sa fitar musu da zakka. To ranar lahira, allazi la yutuna zakata hum bil akhirati kafirun. Duk wanda baya fitar zakka zai mutu a cikin masu butulci ko cikin masu kafirci. Mai da hankali da fitar zakka.
Wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli, su maza maza tun min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Su yi da sauri tun lokacin da ba ranar da ba ciniki ba abokantaka kamun ta zo. Ba ciniki mai amfani a rannan, ba abokantaka mai amfani a rannan kamun wannan ranar ta zo. Wato a cikin Alkur'ani zaka ji an ce inna Allaha ashtara min anfusihim wa amwalahum bi anna lahum janna. Zaka ji maganar ciniki, Allah ya sayi mu'minai, ya sayi rayukansu, ya sayi dukiyoyinsu. Kuma an ce lahira ba saye ba sayarwa ba abokantaka. Misalin abin yadda yake, kama a faɗi farashin zuwa haji, mutane suna ta bayarwa, suna ta bayarwa, kai kana shiru. Sai lokacin da an yi kusa za a shiga, an sa rana za a shiga jirgin sama, sai ka kawo kuɗin a bakin jirgi, ka ce nawa ne kai, nawa ka kashe? Ai kaza ne, daga kuɗi da na bayar da kaza, da passport da visa da kaza, duk kaza ne. Sai ce ina mutanen masu jirgin? Ga mu. To da Allah ni ma ga kuɗi na a sa ni. Zai samu shiga? Wannan cinikin zai yiwu a wannan rana? Ranar shiga jirgin sama wannan cinikin zai yiwu? To babu ciniki kenan ranar tashin kiyama, sai dai wanda aka yi tun daga duniya aka tabbatar. Haka kuma babu abokantakar da za a kulla ranar lahira ta yi amfani. Idan sun yi karɓan kuɗin, sai ka ce to Allah, wani mutum ne mai iko wanda za a yi magana da shi komai ya yiwu? Sai ce ai ga gwamna. Sai ka je wajen gwamna, a ce ranka da dai, wayannan mutane na yi nasu karɓi kuɗi na su a cikin jirgin saman je haji wasu. Sai gwamna ce na fasfot ɗinka. Ce me fasfot? A wani ɗan littafi da ake yi na ai ban yi shi ba. Gwamna zai shigar da shi jirgin nan? Abokan ta kasa da gwamna za ta yi amfani ran nan? Zai shigar da shi? Ba zai iya ba. Ga kuɗi sun kasa shigar da shi, ga kuma abokantaka babba mai ƙarfi ya kasa shigar da shi. Saboda haka duk abin da za a yi na lahira a shirya tun daga nan duniya. Ka yi abokantaka da mutanen kirki tun daga duniya wanda za su amfane ka a lahira. Ka kashe kuɗinka daga duniya wanda za su amfane ka a lahira. Ba sai ranar lahirar ne ka ce wayyo, kai ta ihu, ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya, kuɗi na sun tafi a banza, wasu amfane ni ba, mulki na tafi a banza, bai amfane ni ba. Kar ya zama haka.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك في البحر بأمره
لتجري في البحر. لتجري في البحر.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. Shi Allah da ake magana sai Allah Ubangiji mai yawan ni'imomin nan wanda ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu musulunci, ya ba mu Alqur'ani, ya ba mu kalmar la ilaha illallah. Shi Allah nan dai shine wanda ya halicci sama da ƙasa, ya saukar da ruwansa daga saman nan nasa, ya zuba akan ƙasar nan nasa, ƙasar ta tafi da abincinmu da abincin dabbobinmu. Mata'an lakum wa li'an'amikum. Wa sakkara lakum fulka litajriya fil bahri bi amrihi. Mu manoma kenan. Masu fatoci kuma Allah ya hore musu teku, ga jiragen ruwa suna ɗaukan kaya daga ƙasa suna kaiwa ƙasar waje, suna ɗauko kaya daga ƙasar waje suna shigowa da shi cikin ƙasa. Duk Allah ya hore wannan. Idan ka jefa allura a cikin ruwa sai ta nitse, ko ɗan tsakuwa haka sai ta nitse, amma wannan jirgin ruwa zai ɗauki tons da yawa na ƙarafe manya-manya da injuna manya-manya, amma baya nitsewa. Saboda horo, Allah ya riga ya hore wannan ruwan da wannan jirgin don su kawo mana abin amfani, su kai mana abin amfani. Ita da fil bahri bi amri wa sakkara lakum al-anhar. Kuma Allah na shi ya hore mana ƙananan koguna masu ruwan daɗi, kamar kogin Kwara, kogin Chadi, kogin Benue, ruwa masu daɗi kenan. Bayan ya hore manyan ruwaye na ɗaci wanda suke ɗaukan jirage suna kaiwa ƙasar waje. Duk dai Allah ne ya hore mana wannan. Wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amri wa sakhkhara lakum al-anhar.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
Wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar. Allah ɗin nan dai a cikin ni'imominsa masu yawan nan shine ya hore muku, wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, ya hore muku rana da wata kullum kowanne baya latti, yana bi, yana tafiya, yana kaiwa, yana kawowa har zuwa lokacin da Allah ya ɗiba musu rana da wata. Rana tana da amfani, wata yana da amfani. Da Allah ya ajiye rana ita kadai, in ja'ala Allahu lakum alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru latikum bi diya wa ra'aytum in ja'ala lakum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru latikum bi taskununa fi abada tushrikun wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan nahara litaskunu fihi wa tabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah ya yi mana rana domin ya buɗe mana ita mu ga ko'ina da ko'ina, mu samu mu yi aikin mu na rayuwa, wato nahara ma'ashan, a nemi abinci. Saboda rana ne ake samun dama, sai da rana ake samun dama a yi gini, sai da rana ake samun dama a yi aikin kafinta, sai da rana ake samun dama abubuwa wanda na gona su nuna, in ba rana ba za su nuna ba. Kuma sai da dare ake samun dama a huta, a samu sanyi wanda zai sa mutum ya huta. Da rana ta miƙe gaba ɗaya har tashin kiyama, zafi sai ya kashe mutane. Da kuma dare ya miƙe har abada har wa tashin kiyama, to ina za a samu gurin da za a zauna? Ko ina ya zama tabo. Ina za a samu a yi shuka? Ina za a samu a yi noma? Ina za a samu a yi gini? A sai Allah ya sa mana dare daban, rana daban, kowanne da irin amfaninsu. Rana tana da amfani mai yawa baya kidayuwa, dare na da amfani mai yawa baya kidayuwa. Saboda rahamar sai ya sanya mana rana mu nemi abinci, da dare kuma mu huta, da da libasan nahara ma'ashan, kowanne da awoyinsa. Wa sakkara lakum al-layla wan nahar wa sakkara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amri wa sakkara lakum al-anhar wa sakkara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini wa sakkara lakum al-layla wan nahar.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Wa ataykum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kaffar. Banda waɗannan manya-manyan bukatu wanda suka hada dukkan rayuwa gaba ɗaya, kuma kowannen ku in ya matsu daga cikin matsuwarsa, in ya daga hannu ya roƙi Allah, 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 sai Allah ya biya su bukatu. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Kowannen ku in ya matsu da neman wani abu, wajen Allah yake kuma roƙi Allah, Allah ya bashi. Kowannen ku in ya matsu saboda a raba shi da wani sharri, wani mummunan abu, wajen Allah yake kuma daga hannu, Allah ka raba ni da abu kaza, Allah ka raba ni da abu kaza, Allah ya raba shi. Ko yaushe in kuka roƙi Allah, wa in ta wa ataykum, Allah yana ba ku min kulli ma sa'altumuhu, daga dukkan abin da kuka roƙe shi, daga cikin abin da kuka roƙe shi, ba dukkan abin da kuka roƙe shi ba. Domin addu'a idan mutum ya yi ta, takan kasu kashi-kashi. Akwai addu'ar da in ka yi ta, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, Allah ya san abin da za a baka din sharri ne gare ka, sai ya hana maka, sai ya baka wani abu na alheri wanda zai zama maka alheri, kuma ba za a gaya maka baka isa ba, sai ka ga shiru kawai, kana tsammanin ba karɓi addu'an ba ne, an karɓa, an musanya maka abin da zai amfane ka ne. Wani lokaci za ka yi ta addu'a, Allah bani kaza, Allah bani kaza, Allah ya bani kaza, Allah sai ya dube ka ya kaga wawa, ba mun riga mun yi fada da kai ba saboda abu kaza da kai nace sai na kona ka, to shikenan abin da ka roƙa ba zan baka ba, maganar kona kowa shikenan na yafe maka. Ba za a gaya maka ba, za a gaya maka ba, an riga an yi wannan. To haka kuma ka za ka roƙi Allah, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, Allah ya san kwananka ya ƙare, baka da sauran amfani a duniya.
Duk addu'o'inka sai aje maka su a lahira. Duk wannan yana faruwa. Lalle mutum ya ta addu'a dai, kar ya fasa addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ma lam yasta'jil. Fa kayfa yastajilu ya Rasulullah? Yaqulu da'awtu munzu kaza wa kaza, da'awtu munzu kaza wa kaza wa lam yustajab li. Annabi ya ce duk wanda ya roki Allah, Allah ya karɓa ko ya biya buƙata, in dai bai wa Allah gaggawa ba. Sahabbai suka ce yaya mutum zai wa Allah gaggawa? Ce zaka ji ya ce wallahi abun nan tun shekara kaza, tun lokaci kaza na yi, na sa malamai sun yi, na yi, na sa, amma shiru kake ji. Ya ce Allah ya riga ya san yadda zai maka da wannan addu'a. Rashin addu'a shine mummuna. Kai dai ka yi addu'a kuma ka roƙi Allah abin da zai amfane ka, ka roƙi Allah ya raba ka da abu da zai cuce ka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Wa ataykum, Allah ya ba ku min kulli ma sa'altumu, daga cikin abubuwan da kuka roƙe shi. Wa ataykum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Wato ba ku da ikon ko ka lissafa ni'imomin Allah, Allah ya yi mini kaza, ya yi mini kaza, ya yi mini kaza, ko kuma ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, za ka yi ta lissafi, baka da ikon ka ƙididdige. Wata rana wani ya je wajen malami ya ce an riga ta wani wallahi talauci ya dame ka gani yanzu ko kuma ban da shi. Sai ka gode wa Allah. Ce wallahi na gaskiya nake gaya maka, Allah ban da komai, ko kwabo ban da shi. Ya ce maka gode wa Allah. Ce wallahi da gaskiya nake gaya maka, ban da komai, gode wa Allah. Ce to yanzu kana so in yanke maka hannayenka guda biyu in baka dinari 10,000? Ya ce a ba na so. Kana son tsole maka idonunka guda biyu in baka dinari guda 10,000? Ce a ba na so. Kana son yanke maka kafafuwanka baka dinari 10,000? Ce ba na so. To ga ka da dubbai dubbai a jikinka, ce bai baka da ko addini, ka gode wa Allah mana. Gode wa Allah. Wani ya kai karan talauci, kai karan talauci wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ce masa alaka baitun ta'wi ilaihi, kana da wurin kwana? Ce ina da shi ya Rasulullah. Ce shi kai ba matalauci ba ne. Alaka zawjatun ta'wi ilaiha, kana da mace wanda take kwana da kai cikin ɗakin naka? Ce ina da ita. A ce kai ma mai dukiya ne. Kuna da yaro mai ɗaukar ruwa? Ce eh. To ashe kai ba basarake ne har da bara. Mutum kullum zai dubi mutanen, za ka dubi mutanen da ka fi su ne don ka gode wa Allah, kar ka dubi mutanen da suka fi ka don ka kasa gode ni'imar Allah. Kowa yana cikin ni'imar Allah, kullum muna cikin ni'imar, mun gode wa Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innal insana, shi ne dan adam, la zalumun, wanda mutum ne azzalumi, kaffarun, kuma mutum ne wanda yake mai yawan butulci.
Alhamdulillah. Sai tambaya.
To.
Zuwa ga maulanmu, Allah ya kara maka lafiya. Mai tambayar na cewa wani mutum ya ce musu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya la'anci mutanen ƙauye. Shi ne suke, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai wasu mutane suka zo da wannan tambayar.
To.
Suke cewa wani mutum ya ce musu Annabi ya la'anci mutanen ƙauye. Shine suke tambaya ya maganan yake ne, suna so su yi.
A'a, ai Alqur'ani kam ya ce wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda Allah. Wa min al-a'rabi man, a cikin mutanen ƙauyen, ai mutanen ƙauyen iri biyu ne. Wa min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir alaihim da'iratus saw. Mutanen ƙauye akwai wanda in Annabi ya ce a ba da zakka ko a kawo taimako za a je yaƙi, wannan tara dai kullum kenan ana bin mu da tara, Allah ya isa, Allah ya isa. So wannan mutane wato ƴan wuta ne. Akwai abu min al-arabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda Allah wa salawatir rasul. A cikin mutanen ƙauye akwai wanda duk lokacin da aka tambayi ko zakka ne ko taimako ne, sai ya mai da abun ibadan Allah, ya bayar cikin kwanciyar hankali, cikin jin daɗi, yana neman ma ya bayar ma Annabi masa addu'a. Wannan ɗan yan aljanna ne. Akwai yan ƙauye yan wuta, akwai yan ƙauye yan aljanna, duk Qur'ani ya faɗe su.
Tambaya na cewa me ya hukuncin mutane suka yi da'ira
Ba a ce idan ba shimfiɗa kyallen ba a wazifa ta ɓaci, ba a faɗa ba. Kar dai kada mutanen da su kisa kyallen saboda suna inkarin kyallen, to nan ne wazifa take ɓaci. Amma don an yi wazifa ba kyallen, ai ba komai. Ai wazifa ita ce wani abu, kyallen ai an yi shi ne don alamar Tijjaniya. Kowace jama'a in ta haɗa kai akan wani abu, akwai kyallenta wanda zai nuna. Yanzu Najeriya muna da kyallenmu na Najeriya, gefe ɗaya kore, gefe ɗaya kore, tsakiya fari. Wannan kyallen, kyallen Najeriya. Haka kowace siyasa jam'iyya tana da tutarta, ba ta kama da tutar wata jam'iyya, kyallenta kenan. Haka 'yan sanda suna da kyallensu, tutar su kenan. Haka sojoji na ruwa daban, na sama daban, na ƙasa daban, suna da tutar su, irin alamar su kenan. Mu kuma 'yan Tijjaniya, wannan kyallen da muke shimfiɗawa alamar mu kenan, ba muna nufin komai da shi ba, sai dai zama alama. In ka ce ai mun ce ai Shehu Tijjani zai zo da mutanensa, Annabi zai zo da mutanensa, wani ce ai ko ba a shimfiɗa kyallen ba, ba ma wazifa ba, ko sallah kake yi, ai dole ka sai ka zauna gaban Annabi kafin ka gama sallah. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ce ya Rasulullah, ga yawa mutane su dage su yi mini ibada. Duk inda suka yi mini ibada ina kallon su, kai ma kana kallon su. Annabi yana tare da dukkan mai ibada, duk inda ibada Allah yana kallon sa, yana kallon ibadarsa. Annabi ma yana wurin yana kallon sa, yana kallon ibadarsa. Don da Allah yana wuri, Annabi baya wuri, mutane konewa suke saboda jalalar Allah. Alhamdulillah. Allah ya mana gafara, Allah ya ji gamu, Allah ya ji da malamu da malamu malamu, Allah ya saka su wani mun alheri, Allah biya bukatun da bukatun masu neman addu'a wurin mu, Allah biya mana buƙata da bukatun masu neman addu'a wurin mu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ki kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ki mana ƙasar mu Najeriya, Allah sa mu zauna lafiya. Allah taimaki musulunci, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah taimaki ba su taimakon musulunci. Allah ba mu alherin duniya da lahira. Allah kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da salatul Fatiha.
غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي.
طيف سرى أم أن ركبي يمما مواطين خير الناس للسير صمما. وهل يا ترى إني أنيخ ببابه وأمشي بتأديب لطه مسلما. أناجي أمين الله خازين سره ومعطي ذوي الفاقات كنزا ومغنما. أناجيه طه منحى منا محمدا أتاك خديم شائب الفود معدما. أأذكر حالي أم كفاك فإنما.
Assalamu alaikum. Za mu tashi a farkon sura alaihi salam. Sura ta 14. Za mu tashi a kan aya ta 35. Wanda zai karanta mana ayan Qur'ani shine Sayyidi Aliyu Ibn Shaykh Usman Bauchi, wanda zai fasara Maulanmu Sheikhul Islam a Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وإذ قال إبراهيم, كتنا يا رسول الله, da duk wanda ya ji maganar ka tuna in ƙara Ibrahimu, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, rabbi ya Allah ya Ubangiji na, ij'al hazal balada aminan, wannan gari ya zama amintacce. Abinda Annabi Ibrahim fara roƙon Allah a samu aminci, wato zaman lafiya da kwanciyar hankali shine ake kiransa aminci. A haka kuma Allah ya karɓi addu'arsa. Makka amintaccen gari ne, garin da yaƙi baya shiga garin, yunwa ba ta shiga garin, kuma duk abin da ake so ana kawo shi a gari ya ishi kowa da kowa. Amma abin da ya fara roƙo aminci, wato zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wurin da babu zaman lafiya ba kwanciyar hankali, to ko kana da lafiya, lafiyarka tana cikin hadari, balle in baka da lafiya. Saboda haka ta roƙon Allah, Najeriya Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da aminci din. Rabbi alhazal balada aminan wa junubni, Allah ka kiyaye ni wa baniya ni da 'ya'yana, wato da jikoki, an na'budal asnama, kada mu bauta wa gunki.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Rabbi innahunna adlalna kaseeran minan nas wa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wa'annan gumaka da nace ya Allah Ubangiji na ka kiyaye ni da ni da ƴaƴana da jikokina kada mu bauta gumaka, innahunna su gumaka ɗin nan adlalna kaseeran minan nasi, sun batar da mutane da yawa. Bautan gunki ya fi yawa. Saboda haka ne Annabi Ibrahim roki Allah ya kiyaye shi da shi ‘ya'yansa, saboda su gumaka masu ɓadda mutane ne. Duk wanda ba yi da littafin wani annabi a hannunsa, ba yi da ƙur'ani, to mai bautan gunki ne. Saboda haka ya ce innahunna su gumaka din adlalna sun batar da kasiran minan nasi, mutane da yawa daga cikin mutane. Wa man tabiyani fa innahu minni, saura in na yi kiran jama'a zuwa ga Allah, duk wanda ya bi ni ya zama nawa. Wa man aseni, duk wanda kuma ya ki karɓar magana ta ya saba mini, fa innaka to saura kai Allah gafurun mai yawan gafara ne, rahimun mai jin kai. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kin Badar, da aka kama kamammu guda 70, aka kashe kafirai guda 70. To kamammun nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shawara ya za a yi da su. Ya kira shawara ya za a yi da su. Sai na Umar da ya yi magana ya ce, ya Rasulallah, abin da za a yi da su, duk wani kafirin da yake daure ana akwai ɗan uwansa cikinmu, kowanne ka ba ɗan uwansa takobi ya sare shi, mu zubar da jinin kafiran don su san dai addini kawai muke so ya ɗaukaka. Abin da za ka yi, wani ka bashi wani su ya kashe, wani ka bashi wani su ya kashe. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana neman shawara wurin mutane, in Abubakar bai yi magana ba, to shawara ba ta kare ba tukuna. Kowa ya yi magana sai ya gama, ga dai abin da sai na ya faɗa. Sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, waɗannan mutane lalle kan ba irin sharrin da wasu maka ba, irin sharrin da wasu mana ba. Ga su yanzu Allah ya kama su a hannunmu. Abinda za mu yi, ka yanka musu fansa, su biya kuɗi. Wannan kuɗi zai taimake mu a sabon garin da muka koma, zai taimake mu wajen jihadi, kuma su za su haifi 'ya'yan kirki. Shawara ta kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah da ikonsa, inna Allaha la yulayyinu quluba aqwamin hatta tasira alyana min al-laban, wa inna Allaha la yushaddidu quluba aqwamin hatta tasira ashadda min al-hajar. Yace Allah da ikonsa, Allah yakan sa waɗansu mutane zuciyarsu mai taushi kamar nono, waɗansu kuma zuciyarsu masu ƙarfi kamar duwatsu. Misalin wannama masaluka ya Aba Bakrin ka masal Ibrahim ya qulu man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innahu ghafurur rahim. Kai shawararka Abubakar, misalin ka kamar magana Annabi Ibrahim ne, ya ce wanda ya bi ni shikenan ya zama nawa, wanda bai bi ni ba kuma kai Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. Aw ka masali Isa ya qulu in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ko kuma kamar misalin Isa wanda ya ce, ya Ubangiji, wa man tabi'ani fa innaka ghafurur rahim. Annabi Isa kuma nasa in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk, wannan da suka yi laifi suka kafirci, in tu'azzibuhum kai musu azaba, fa innahum ibaduk, kayan ka ne, bayin ka ne. Wa in taghfir lahum, kuma kai musu gafara, fa innaka antal ghafurur rahim, dama kai mai yawan gafara ne, mai yawan tausayi. Kai kuma misalin ka Sayyidina Umaru kamar misalin Annabi Nuhu, ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran innaka in tazar yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Annabi Nuhu ya ce Allah ka halakar da kafirai gaba ɗaya, ko mai gida ɗaya kada ka rage, domin ka rage su ba su da amfani. Ya'yan da za su haifa ma, za su haifa ma ya'yan banza ne, ba abin da za su sai kafircin da iyayensu suke. Yace misalin ka kenan kai annan kai sai na Umaru. Misalin har yanzu misalin ka yana kama da misalin Annabi Musa da yake cewa rabbana dmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaral azab alim. Ubangiji, Fir'auna da mutanensa mun yi mun yi su musulunta, sun ki musulunta. Allah ka shafe dukiyoyinsu su lalace, ba dukiya take yaudarar su ba. Mun ji da qulubihim, ka daure zukatansu ma fala yu'minu, kar ma su yi imani, tun da an yi su yi ba su yi ba, daure zuciyarsu kada ma su yi, sai dai an saukar mu da azaba mai raɗaɗi. To kowanne daga cikin su dai annabi ya dangana shi da babban mutum daga cikin mutanen kirki. Annabi sai na Umar mai zafin ra'ayi an haɗa shi da Annabi Nuhu da Annabi Musa masu zafin ra'ayi cikin manya. Sai na Abubakar mai sauƙin hali an haɗa shi da masu sanyin rai, Annabi Ibrahim da Annabi Isa alaihi salam. Shi kenan sai annabi ya karɓi shawarar sai na Abubakar da ya yanka musu fansa, wanda ko ya iya rubutu ko ya ba da kuɗi ba za a karɓa ba, sai a kai shi Madina ya zauna, a ba shi ‘ya'ya guda 10 ya koya musu rubutu. In ya koya musu rubutu shi kenan ya fanshi kansa. Fa innaka antal ghafurur rahim.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Ya Allah Ubangijina, na kawo waɗansu daga cikin zuriyata na ajiye a wannan kwari wanda ba wurin shuka, ba a shuka a Makka, ba wurin shuka ɗin, duwatsu ne, ba wurin shuka. Na ajiye waɗansu daga cikin zuriyata. Abin da ya ce yasa ya ce waɗansu, shi Annabi Ismail shi ne wan Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa ba a haife shi ba tukuna. Da zama ya gagara tsakanin ita Sara uwar gida da Hajara, An shekara shekaru kusan 100 Annabi Ibrahim bai haihu ba, matarsa ba ta haihu ba, Sarah ne. Sai ya zama an biyo ta Misir za a yi ƙaura, Allah ya buri da ƙaura su koma Falastin. Suka taso da Bagadad suka bi ta Misira. An samu sarki azzalumi a lokacin, duk wata mace mai kyau in tana wucewa dole sai an kama an kai masa. Sai aka kama matar Annabi Ibrahim aka kai masa, da aka Sarra din da aka kai masa, sai ya zama in ya miƙa hannu wajen ta, hannu sai ya lalace, in ya miƙa kafa, kafa ta lalace. Sai ce, kai, aljana ku kawo ba mutum ba, ku ɗauke ta, amma kar ta je ta shiga gidan sarki ba ta samu komai, a ba ta kuyanga. Sai aka ba ta Hajara. To Annabi Ibrahim Allah ya yaye masa, duk inda ta shiga yana ganin ta kamar tana cikin gilas, don saboda hankalinsa ya kwanta kar a ce ko wani abu ya same ta. Shi kenan suka taho, da suka taho Falasɗin suna zaune, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa masa ilhama ya ta roƙon Allah, rabbi habli min salihin, rabbi habli min salihin, Allah ka bani yaya na gari, Allah ka bani yaya na gari. Sai matar ta ta bashi kuyanga, ta ce na ba kuyangan nan tawa, kai sadaka da ita ko Allah zai ba mu aihuwa ta wajen ta. Kuma sai Allah ya karɓa, sai ya ba ta aihuwa. To da ya ba ta aihuwa sai tashin hankali ya samu uwar gida, ba ta son ganin kuyangan nan da goyo ta duka, ba ta son ganin su. Aka rasa yadda za a yi, ba ta son ta gansu. To Annabi Ibrahim dukkan wahalolin duniya da ya sha na Namarudu tare da uwar gidan aka sha, baya so ya saba mata. Ita kuwa wannan baiwar Allah da aka samu a Misir yanzu ba ta da kowa sai Annabi Ibrahim. To sai Allah ya warware masa, ya ce ya ɗauke ta ya kai ta wani wuri inda za a gina Ka'aba. Dama Ka'abar tana nan tun annabi Adam bai zo duniya ba aka gina ta. Mala'iku suka sake ginawa, da ruwan tufanin Annabi Nuhu ya zo sai aka ɗauke ta, amma akwai gurbin wurin. To Allah ya nufe shi ya je gurbin wurin zai sake maimaita ginin Ka'aba ɗin. To sai ya ɗauki matar, wato kuyangar tasa da ɗan nata sai na Ismail, ya kai su ya ajiye. Suna da kayan guzuri na abinci, suna da ruwa na sha. To ya ajiye su, ya juya zai tafi, sai matar ta ce, a'a Ibrahim, yanzu nan za ka bar wuri yayi wani wurin da ba kowa ba komi a daji haka za ka bar mu? Annabi Ibrahim ya shiru. Ta sake gaya masa, ya shiru. Ta sake gaya masa, shin ko Allah ne ya ce kai haka ne? Ya ce eh. Ce to je ka abunka, inda Allah ne ya yi haka na san Allah ba zai tozartar da mutanensa ba. Sai ya tafi. Da ya tafi ana nan ana nan, sai guzurinsu ya ƙare, ruwan shansu ya ƙare, yunwa da ƙishirwa ta kama su da ita da ɗanta duka. Ɗan yana murƙususu yana murƙususu, ya rasa yadda zai yi ƙishirwa. Sai ta ce ya za mu, ya za mu? Sai ta duba kudun gabar da inda daga inda aka ajiye ta, ta hango wani dutse. Ta ce bari in hau wancan dutse ko zan ji motsin wani mutum mai yawon daji ko mai kiwo ko mai neman magani ko wani mutum dai haka, ko Allah ya sa yana da sauran ruwa ya ba mu bai wa yaran nan. Ta je ta hau, ta kasa kunne, ta kasa ido, ba ta gani ba ta ji ba. Sai ta hango wani dutse can arewa, sai ta ruga abu ya ce bari je wancan dutse in haushi ko Allah zai sa ji motsin wani mutum. Ta je wancan dutsen na farkon nan shi na kiransa Safa, ta je na biyu kuma shine Marwa. Ta je ta daga ido ta sa kunne, ba ta ji komai ba. Ta ce bari koma wancan inda na fito ɗin nan. Sai da ta tsaya kan dutse farko sau huɗu, ta tsaya kan dutse na biyu sau uku, sau huɗu. Shine ake kiransa, shine farkon sa'ayi kenan na duniya, sa'ayin nan da alhazai suke yi na haji da umra. To ta kasa kunne wajen Marwa na ƙarshe, sai ta ji kamar murya. Ta ce, ah, mai muryar nan ko yana da wani abu dai wanda zai taimake da shi ne. To shi kenan ta rasa ganin wanda mai murya din, sai ta ruga, sai ta tafi wajen ɗanta. Sai ta samu wannan mala'ika ya sa dunduniyarsa ya girgiza ruwa ya fito. To wannan ruwan shi ne ake kiransa Zamzam. Zamzam banda ruwan da ya fito a yatsun manzon Allah, ba ruwan da ya fi wannan ruwan daraja. To shi kenan sai Mala'ikan ya gaya mata, ya ce a nan ku sha ruwan nan, ba abin da zai same ku. Nan ɗan nan naki zai girma, tare da babansa za su gina ɗakin Ka'aba a nan, su maimaita ginin Ka'aba lokacin da in lokacin ya yi. Shi kenan suna zaune, sai matafiya suka hango tsuntsaye, suka ce wannan tsuntsaye da suke duka akwai ruwa. Suka zo suka tadda mace da yaro da ruwa. Shi kenan sai suka roƙe ta, suna so su yi amfani da ruwan. To sai suna ba ta amfani, suna ɗiban ruwa har wurin ya zama gari. Jurhumawa sai suka ƙaurato daga ƙasar Yaman, suka zo suka zauna musu, aka wurin ya zama ɗan gari. Wani lokaci Annabi Ibrahim yana zagowa yana dubawa, har lokacin da ya isa aikin shi Annabi Ismail, sai Allah ya nuna masa a mafarki shi Ibrahim ya yanka ɗan nan nasa. Ɗan da aka samu bayan an sha roƙon Allah, an sha roƙon Allah, aka samu da kyar, uban ya shekara 100 babu aka haife shi. A mafarki aka ce a yanka shi, ko ba wani sai shi. To Annabi Ibrahim sai ya taso daga can Bagdad, sai ya zo wajen matar, wato ita uwar Annabi Ismail. Abin da ya kawo ni, Ubangiji ya nuna mini a mafarkin yanka ɗan nan namu. To na riga na yanke shawara, na yarda da ikon Allah, yanzu na zo ne in gaya miki me kika gani. Ta ba Allah ne ya ba mu ba, Allah ne ya ba mu shi, ya ce a yanka shi, a yanka shi mana. Sai ya ce to yanzu in na danne zan yanka shi, jama'a nan na garin nan, na yi sabon garin nan nasu za su taru, ce menene ya yi, zan yanka shi, sai su gani kamar na yi hauka. Bari in tafi da shi daji inda ba kowa sai ni sai Allah da ce a yanka shi. Shikenan aka so tafiya, sai Annabi Ibrahim ya ce wa ɗansa, ya ɗan ƙaramin ɗana, inni are fil manami inni azruka fanzur ma za ta rai. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ka san tafiyar da muke yi ke ban sani ba, ai Allah ne ya nuna mafarki zan yanka ka. Ni dai na yarda da ikon Allah, kuma na zo na shawarci uwarka, ta ce ita ma ta yarda da ikon Allah. Me ka gani kai? Ya ce ai baba, ba zan baka kunya ba, ba zan yi maka raki ba. Duk an abin da Allah ce ka yi da ni kai, ba zan baka kunya ba, za ka sami ina da cikin masu haƙuri. Shi kenan ya danne yaro zai yanka, sai maza sai Allah ya ƙwace yaro, ya kawo wani katon rago ya sa hannu sai yanka rago, ba yanka ɗan ba. Wannan shine asalin yankan lahiya ko yankan hadaya. To a nan ya isa aya, ba masu zuwa haji sai mutum uku, daga namiji sai mace sai yaro. Kai namiji ka ji ba abin da maza suke cewa, duk ikon Allah, komin tsananin inda iko na Allah ne da umarnin Allah, sun yadda za su yi. Annabi Ibrahim kenan. Ke kuma hajiya, kin ji an ce ko ɗanki Allah ce a yanka, kin yadda tun da ikon Allah ne, kin yadda a yanka shi. Hajara kenan. Kai ko yaro wanda ya bi alhazai za ka je kai haji, to ka ji dai an ce Isma'il ya ce duk abin da Allah ya ce ubansa ya yi da shi, ya yadda a yi da shi, ba zai ba da kunya ba. Duk ana yin wannan ne don a koyi da waɗannan bayin Allah. To shine da ya isa sai Allah ya ce su gina Ka'aba, shine suna ginawa kenan kamar yadda zai zo nan gaba. Aha. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. A nan wurin ɗakin ka mai alhurma ɗin nan. Rabbana li yuqimu salata. Na ajiye su a nan ne don su yi sallah, don su tsaye da sallah. An kafa Ka'aba ne dama don a yi sallah. Babban babban abin da ake ambatawa kenan a cikin addini na farko, rabbana li yuqimu salata. Tunda ya ce wa juniya bani an na'budal asnama, nan an ƙarfafa tauhidi, an riga an gama tauhidi kenan. Nan kuma sai ya ambaci sallah, rabbana liqimu salata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhi. Wannan wuri inda na aje mutanen nan nawa, Allah ka sanya zuciyoyin mutane wato su zo suna son wurin. Faj'al afidatan minan nasi, zukata daga cikin mutane su zama kullum suna begen wurin, so su zo wurin. Saboda haka ne ake yawan zuwa haji, ake yawan zuwa umra, saboda wannan kira. Malamai sun ce da bai ce min afidatan minan nasi ba, da ya ce afidatan nasi, to har da Rumawa da Farisawa sai sun je Makka. Amma da ce minan nasi, ya zo sai musulmi, musulma sai wanda yake da iko kenan. Tawi ilaihi warzuqhum min samarati, Allah ka ba su ƴaƴan ita abinci, ƴaƴan bishiya abinci, la'allahum yashkuruna, wata za gode maka. Ya roƙi zaman lafiya, ya roƙi Allah ya kawo abinci, ya roƙi Allah ya kawo jama'a. Annabi Ibrahim kenan.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ربنا ya Ubangijinmu, wannan addu'a da nake yi, nake roƙonka, nake ƙanƙantar da kai wajenka, ko da ban faɗa ba tana zuciyata, Allah ka riga ka sani. Don abin da muke ɓoyewa da abin da muke bayyanawa duka, Allah ka riga ka sani. Domin ba abin da yake ɓuya maka, abin ko a ƙasa yake, ko a sama, ko a ina yake, ko na cikin ilimin Allah. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. Abin da zai ɓuya wa Allah ko a ƙasa ko a sama ko a ina ko a ina.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. Kai na gode wa Allah, na gode wa Allah, godiya ta tabbata ga Allah. Allazi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq, bayan na tsufa, na ɗebe tsammanin zan samu haihuwa, na zama tsoho, Allah da ikonsa sai ya bani tare da tsufana, ya bani Annabi Isma'il, ya ƙara mi da Annabi Ishaq. To tsakanin wannan magana da wancan magana akwai shekara wajen 10, don tsakanin Annabi Isma'ilu da Annabi Ishaq shekara 13 ne. Annabi Ibrahim yana da shekara 99 ya haifi Isma'il, yana da shekara 112 ya haifi Ishaq. Suna can, wayannan suna nan a Makka, su shi kuma a Annabi Ibrahim yana tare da uwar gida a Baghdad, a Iraq zan ce, suna can Iraq. To sai dama an faɗa mana a cikin wannan karatu da muke ciki cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Mun ji da yadda Annabi Ibrahim yake addu'a, yana godiya, yana addu'a, yana godiya. To mu yi haka, mu yi ta addu'a ko mu yi ta godiya wa Allah, Allah zai ƙara mana. Kuma mala'iku sun zake wa Annabi Ibrahim su ba shi albishir. Da suka sauka, ka'idar Annabi Ibrahim neman baƙi yake yi. Shi mai dukiya ne, wato yana da shanu sun kai 5,000, Annabi Ibrahim. Kuma kowane garke yana da kare mai kiwonsa, karen kuma an sa masa abin wuya na zinariya. Sai aka tambaye shi, ya kuma aka sa wa kare zinariya a wuya, abin ado? Yace don nuna mutane duniya ba komai bace, ba dai iyakan ƙarfe mai tsada zinariya ba. Eh, to na daura wuyan kare. To sai ya zo ya yanka baki bijimi, ya kawo nama, ya kawo masa. Baki suna kallon juna, ba wanda ya miƙa hannunsa. Sai shi, a shin bakin na ko abin tsoro ne ne? Bakin na ko ba mutane ba ne, ko wani abin tsoro ne? Ce eh, ko da abin tsoro ne, kai dai a wurin ka albishir ne. To ana wannan magana, albishir ne, mu mala'iku ne.
Ku mala'iku ne akan yaya? Ya ce kai dai mun maka albishir, amma za mu je garin Annabi Lutu, za mu halakar da su. A'a, a'a, garin da yake akwai Annabi Lutu, akwai 'ya'yansa, za ku halakar da gari? Ya ai da nunajjiyanna wa ahlahu illa imra'atahu. Annabi Lutu da iyalansa za mu tsiratar da shi, banda matarsa kafira, banda ita. Nan da nan sai Sara ta ji labari za a je halakar da kafiran Annabi Lutu, ta yi murna, ta yi murna, kai na ji daɗi, na ji daɗi, albishirinki. Fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq. Ta yi dariya, ta yi murna, sai mala'iku ce ke kuma albishirinki, mun miki albishir za ki aihu Annabi Ishaqa, ɗanki ma zai aihu, zai fi Yaƙub, basharna bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. To wannan tsakanin shekara 13, amma gashi an haɗa kissar a nan don shi maganar Allah da gaba da baya duk ɗaya ne, da farko da ƙarshe duk ɗaya ne. Alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Na gode wa Allah Ubangiji na wanda ya bani bayan na tsufa, ya bani Annabi Isma'il ina da shekara 99, ya ƙara min da Annabi Ishaq ina da shekara 112. Kai na gode wa Allah da ya bani 'ya'ya bayan na tsufa, kusan na ɗaya da tsammanin zan samu aihuwa, kuma Allah ya ba shi 'ya'ya masu albarka, Annabi Ishaq, Annabi Isma'il da ƙaninsa Annabi Ishaq. Wa min wara Ishaq Yaqub. Wa haba li al Isma'il wa Ishaq inna rabbi la sami'ud du'a. Amma Allah mai jin roƙo ne, na sha roƙonsa, rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin, rabbi habli. Ya karɓi addu'a na, ya bani yaya bayan na tsufa.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء.
Rabbi jalni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah Ubangiji na, abin da nake roƙonka ka dawwamar da ni cikin masu tsayi da sallah, masu girmama sallah, masu kulawa da sallah. Wa min zurriyati, a cikin zuriyata ma Allah ka sanya mini masu sallah. To a waja'ala kalimatan baqiyatan fi aqibihi, kuma kalimar la ilaha illallah, Allah ya tabbatar da kalimar la ilaha illallah duk wani mutum mai kira zuwa ga Allah wanda aka amsa masa a duniya, ya aka bincika yana daga cikin jikokin Annabi Ibrahim. Wa min zuriyati kenan. Kuma wannan kafiran nan Yahudawa ne, Nasarawa ne, duk gabake da su kuma jikokinsa ne waɗanda aka ware su, addu'ar bata shafe su ba. Su kafirai jikokinsa ne, su ma jikoki ne na wajen Annabi Ishaq. Rabbi jalli muqimas salati wa min zurriyati, haka kuma cikin zurriya ta Allah kamar da mu masu kulawa da sallah. Rabbana, ya Allah Ubangijinmu, wa taqabbal du'a, ka karɓi addu'a mu yadda ka saba karɓan addu'a.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا، يا Ubangijin, اغفر لي، kai mini gafara, ولوالدي, da ubana da uwata, walil mu'minina, da dukkan mamuni har tashin duniya. Annabi Ibrahim ya yi mana addu'a, Allah kai mana gafara, in ji Annabi Ibrahim. Walil mu'minina yawma yaqumul hisab, musamman ranar tashin duniya, ranar hisabi. A nan Annabi Ibrahim maraya ne, tun yana ƙarami babansa ma'aifi ya rasu, sai ya girma hannun ɗan uwan babansa Azar. Azar ɗin nan kafiri ne. To kullum ana magana wai ƙara Ibrahim li abihi Azara, to tun da an hada li abihi Azara, to an san ba mahaifinsa ba ne. Domin in ka tura yaro ka ce ka je ka kira babanka wane, to ana nufin kenan wan ubansa ya yi ko kanin ubansa, amma da ubansa ce kirawo babanka. Amma suna ka li abihi Azara, ya faɗa babansa Azara, babansa ma'aifi ba. Domin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jikan Annabi Ibrahim ne, Ya ce tun daga Adamu da Hawwa'u har zuwa Abdullahi da Amina, ma masani shay'un min amril jahiliyyati, ban taba zama a tsotson kafiri ko cikin kafira ba. Kakannuna duk gaba ke ɗaya, ko sun zo zamanin da ba annaba, za ka sami su dolaye, ba sa zuwa tsafi, ba za su yi tsafi ba. Saboda haka ne.